Alaikum salam.
Alhaji, ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Sai a gurguje, saboda kana da inda zaka je. Yanzu dai Najeriya ta rikice. Rikici wanda ta yi ba faɗa ba ce, ba wani tashi hankali ba ne. Sun fita da 'yan takara, APC sun tsaye da Tinubu, PDP sun tsaye da Atiku, NNPP sun tsaye da Kwankwaso. Ga su dai kowa ta tsaye da gwaninsa. Kuma yawanci suna cewa wai wane in ya samu za mu ji daɗi, wane in ya samu za mu ji daɗi. Shin Allah ne yake ba da daɗin, ko dai shi mutum ya hau mulki tukun ake samun daɗi?
Duk wani abu daga Allah yake.
Haka ne.
Duk wani abun da ka, wani lokaci da ka ga wani yana da alaman da a samu sauƙi idan in ya je wannan waje.
Haka ne.
To amma akwai lalurori da dama wanda shi bai gani ba, amma sai ya je wajen tukuna sai je gamu da waɗannan lalurorin da zai kankare shi, wato zai tsare shi. Abin da ake nufi da samu gare shi nan sai ga an samu akasin haka. To saboda haka duk wani abun da da mu nema, sai dai mu nema ga Allah. Allah ne kawai yake da ikon ya gabatar da wani abun da ya so ya gabatar da shi. Domin shi mutum zai iya samun wani lalura da zai tare shi. To kaji yadda mu muke kuskure kenan. Maimakon mu roƙi Allah, ko da mun san halinsa, to mu koma ga Allah nan, to sai Allah ya tabbatar mana da shi. To kaji yadda abun yake tafiya kenan.
To yanzu kamar shi Atiku ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Da kuma gashi yanzu ya dawo zai yana neman shugaban ƙasar Najeriya. Kana ganin a zamanin shi abin da suka yi za su iya zai canza hali ne ko za su maimaita ne? To nake so mu ji ko haka ɗin zai iya yi.
Atiku mataimakin shugaban ƙasa ba shugaban ƙasa ba ne.
Haka ne.
Ba dole ne shugaban ƙasa ya ta ba shi shawara ya ce to wane kaji kaji abin da yake tafiya ba. Shi mataimaki ya yi, sai abin da aka ce masa. Na Atiku abu dai ina nan a ɓoye yanzu. Dai kyautata ba dai kyautata ba, wannan Allah ne kuma ya san wannan. Saboda haka shi mataimaki ya yi. Amma kamar da ce ya yi shugabancin ne tukuna ya juyo zai dawo kan shugaban. To da ce watakila ya yi kuskure masu dama, da ya yi kuskure masu daman nan zai dawo ya gyara. Wannan nashi daban, wannan mataimaki ne, sai abin da aka ce mishi.
To yanzu wani fata kake masa in Allah ya bashi?
Shi wane?
Atiku.
Atiku, mu masu gyara ne. Muna son waɗanda za su gyara Najeriya. Da ina faɗa ma yara na nake cewa da hatta a asibiti, kai wanda ka kawo mara lafiya kana da abinci, mara lafiyan ina da abinci son uku a rana. To irin wannan babu. Da muna da ruwan famfo, kowane anguwa da ka je ka samu famfo an girki, ana ɗiban ruwa. Kai inda baka da famfo a gidanka, da ka je famfo nan ka ɗibi ruwa. Kamar mu da muka zo, mun na je na tadda famfo, wallahi a gindin famfo nan da mu yi ɗauraya, da mu yi komai mu ɗiba mu je mu shanya. Ba ruwanmu da neman maganan ruwa. To irin wannan yanzu babu da waɗansunsu. Magani a asibiti babu shi. To mu masu gyara ne muke nema. In dai gyara, me dai hana?
To yanzu mun gode, mun dawo ta gefen shi Tinubu kuma yanzu. Kai kana ganin Tinubu, Buhari yana kai, Ana kuka Buhari, Buhari kaza, tunda shike Allah ne yake bada mulki.
Haka yake.
Allah ne kuma yake bada abinci.
Haka.
Allah ne kuma yake bada arziki.
Haka ne.
Amma a zamani za a ce a zamanin wane an wahala, zamanin wane an wahala.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu kowa yana kuka da wayansu suna kuka da zamanin Buhari, wayansu ba sa kuka da zamanin shi, kuma gashi shi ya kawo dan takararsa Tinubu. Wani shawara za ka bayar akan shi Tinubu?
A'a, shi Tinubu, Buhari ne ya zo da shi.
Haka ne.
To domin watakila shi Buhari ya ga kuskure kuskuren da ya yi. To tunda ya kawo ɗan takara, in ɗan takararsa na ya ci, watakila dai ba shi shawara ce, to ga gyaran da nake so ka yi mini. Kana saurara na maganan ko? Ya zo da shi ne akan watakila akwai kuskure kuskure kuskuren da ya yi. Suna so wannan party su gyara.
Kuma yanzu mutane da yawa suna kuka kan Tinubu, akwai shekaru, ba shi da lafiya. Ni kuma na yarda kan komai Allah ne yake sa.
Ya haka yake.
Da lafiya da rashin lafiya duk tana hannun Allah.
Haka ne.
Kuma ana ganin ba shi da lafiya sosai, shi mara lafiyan zai iya tafiyar da mulkin mutane kusan miliyan 200, ko kuma dai wani shawara ka zaka bara kai?
Eh, ni shawaran da dan bayar, su waɗanda suka zo, shi wanda ya jawo shi, to ai ba shi kaɗai ba ne ai. Zai yi shawara ne da waɗansu waɗanda 'yan party ne, su kuma za su auna shi. In sun ba sun yarda da shi ne suka zo suka tsaye da shi ba, da ba su yarda da shi ba, ba za su tsaye da shi ba. Mu fatanmu, ko da bai da wani lafiya, cikakken lafiya wanda waɗansu suke ganin, Allah ya bashi lafiya, in shi ne zai gyara. Mu gyara ne muke nema.
Alhamdulillah.
Dan uwana, mun tashi lokacin nan komai ina da sauƙi, komai da ka kama da sauƙi ka ci. Mu gyara muke nema a nan Najeriya. In shi Tinubu dai in ya ci dai gyara, to Allah ya bashi lafiyan da dai mana gyara.
To a gurguje dai kan mu bata maka lokaci, mun ji shawaranka. To yanzu dai 'yan Najeriya, wani addu'a kake da shi akan wayannan wanda suka fito suke neman shugabancin mutane kusan fiye da miliyan 200? Kuma wani shawara kake ganin zaka sake ba ma su 'yan takarar in Allah ya ba su wannan mulkin?
Na farko ina magana da su 'yan Najeriya tukuna. Su san duk wani abu kaddara ne. Muna fatan waɗannan 'yan takarar da aka zo da su, karkace a wancan ba nawa ba ne, ni ba na so ya yi wani bajinta. A'a, wane ne nawa, ina so shi ne da ya ci ya yi min bajinta. To, idan in haka bai samu ba, mu muna fatan cewa mu taru gaba ɗaya mu yi addu'a Allah ya taimaka mana, ya ba mu wanda zai taimaka mana ya yi mana gyara. Ni nawa shawara ke.
To su 'yan takarar fa?
'Yan takara, to su duba dukansu 'yan ƙasa ne. 'Yan takarar, ni shawaran da dan ba su ke. Dukansu 'yan ƙasa ne.